Kalam da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa na wannan rana ta Talata. Yau muna 17 ga watan Rajab, hijirafiyan halitta daga Maka zuwa Madina shekara na 1447, wanda ya daidai da ranar 6 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mu soma da labaranmu dangane da wannan alhini, inda a ranar jiya ne 5 ga wannan wata na Janairu Allah ya yi wa shugaban gundumar Torodi cewa da prefe, Kaftin Shebu Male rasuwa tare da iyalansa, biyo bayan wani hari na ta'addanci da wasu 'yan ta'adda suka kai musu. A ranar yau ina a nan babban birnin Yamai, magabata na bariki da ma na gargajiya suka jagoranci gudanar masa da jana'iza tare da iyalansa a makwanta ta musulmai ta Yantala. Ga wannan rahoto. Wannan jana'izar ta shugaban gundumar Torodi, Kaftin Shebu Male tare da iyalansa da aka yi a wannan rana ta Talata 6 ga watan Janairun 2026 ya samu halartar dubban al'umma a nan babban birnin Yamai a makwantayya ta musulmai da ke nan unguwar Yantala. An samu halartar tsohon shugaban ƙasar Nijar, Janar Salifu Jibbo, da ministan tsaron ƙasa Janar Salihu Modi, da ministan cikin gida Janar Mohamed Tumba, da shugaban majalisar tuntuɓar juna ta CCR Dr. Mahmud Haruna Jingarai, da jami'an gwamnati, 'yan uwa da abokan arziki da suka zo domin magawawakin kallo na ƙarshe, biyo bayan rasa rayukansu da suka yi a wani hari na ta'addanci na ranar 5 ga watan Janairun wannan shekara ta 2026. Harin da ya sanadiyar mutuwar Kaftin Shebu Male, shugaban gundumar Torodi, tare da wasu daga cikin iyalansa, wanda mutum ɗaya ya saura daga cikin iyansa. Bayan sallar da aka yi musu ta jana'iza, an ɗauki gawawwakinsu domin zuwa da su gidansu na ƙarshe cikin alhini da juyayi a huskokin 'yan uwa da abokan arziki aka sa su a cikin kabarinsu.
من قتل دون ماله فهو شهيد.
An dai naɗa Kaftin Shebu Male a matsayin shugaban gundumar Torodi cewa da prefe a ranar 26 ga watan Agustan 2023, wanda ya ba da gudunmuwa wajen tsaron wannan ƙasa tamu ta Nijar da gudanar da aiki na gari, musamman ma akan nauyin da aka ɗora masa. Har zuwa ranar 5 ga watan Janairun wannan shekara ta 2026 da Allah ya karɓi ransa tare da iyalansa, biyo bayan wannan ƙazaman harin da 'yan ta'adda suka kai musu. Mutum ɗaya daga cikin iyansa shi kawai ya saura. Allah shi gafarta ma mahaifanka, ya sa aljanna ce makoma a gare su. Aikin da suka yi na tsaron ƙasa da kare martabar wannan ƙasa tamu ta Nijar, Ubangiji Allah shi sa shi cikin mizanin su na ƙwarai. Allah Ubangiji ya gafarta musu, ya baka haƙuri, ya sa aljanna ce makoma zuwa ga mahaifanka da 'yan uwanka. Da hakan muke baka haƙuri cewa hanya ce wadda Allah ya ce dukkaninmu sai mun mutu a kowane hali, kuma lokacin su ne ya yi, mu ma muna kan hanya yadda kai ma za ka zo ka tarar da su. Ubangiji Allah ya sa idan tamu ta zo mu cika da imani. Tabbas mahaifanka ka rasa su, amma ka rasa su ne ta hanyar ba da gudunmuwa wajen kare martaba ta wannan ƙasa tamu ta Nijar, kuma tabbas shahada ce a gare su. Allah shi gafarta musu, amin summa amin. Allah Ubangiji shi gafarta musu, ya sa aljanna makoma, ya sa kuma sun yi shahada, amin summa amin. Daga nashi waje, ministan ke kula da sha'anin kiwon lahiya, kwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi na ci gaba da gudanar da ziyarce-ziyarcen da yake yi a gidajen asibiti a nan babban birnin Yamai. A ranar yau innan Talata, minista tare da wata tawagar da ke dafa masa baya sun kasance a babbar asibiti ta Reference da ke nan babban birnin Yamai.
Makasudin gudanar da wannan ziyara shine, ta bakin minista, ya gano ma idanunsa yadda jami'an kiwon lafiya ke tafiyar da aikinsu, irin ci gaban da suke samu da kalubalen da suke fuskanta. Ta bakin minista, yayin wannan ziyara ta wannan rana a Reference, ya gano ma idanunsa abubuwan yabawa. Wannan ma na daga cikin batu abun da ya sa ya shaidawa abikar aikin mu Jamila Ahmadu farin cikinsa da kuma gamsuwarsa kai yadda jami'an kiwon lafiya ke ci gaba da gudanar da aiki na gari a wannan babbar asibiti ta Reference. Ga abin da ministan ke cewa.
Hospital ce da ya zamanto tana da babban matsayi, don ita ce a saman ga duk waɗancan gidajen likitoci da ita ce a saman su, ita ce ya kamata ta kawo agaji in ya zamanto waɗancan gidajen likitocin da aka kasanta ba su iyawa, to nan ne ya kamata a kawo marasa lafiya. To lalle mun zagaya, mun tattauna da duk waɗanda annan likitocin da annan suna aiki cikin wannan hospital. Alhamdulillah, sun ba mu bayani bisa ga yadda suke nan suna aiki. Sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Aikin da ake ana yi aiki ne na ƙwarai. Lalle suna nan suna nasu ƙoƙari don saboda al'umma ta samu magani kamar yadda ya kamata. To mun gani kuma duka kayan aikin da annan, manyan kayan aiki da ya zamanto gwamnati ta sayo ta kawo wannan wuri, kamar su scanner, su IRM, suna nan da yawansu, da na laboratoire, duka dai kayan aikin da aka kawo musu, mun gani da lalle suna nan suna kula da su, don saboda mu san kayan aikin nan yaya ne ake na ana amfani da su, yaya ne ake na ana yi, don saboda kun san ba a bari sai inji ya ɓaci a ce a zo a gyara. Mun tattauna da su, mun gani da yake nan suna yadda suke nan suna yi, don saboda mashin kahin ta ɓaci ya zamanto an kula mata, ya zamanto tana aikin ta kowane lokaci. To alhamdulillah, abinda muka gani dai, mun ba su gaisuwa ƙaran gaske. Banda wannan, mun zagaya mun gani cikin farmasi in akwai magani. To alhamdulillah, akwai magunguna da dama aje da ya zamanto mutane suna amfani da shi. Kuma mun gani kamar wajen laboratoire, abin da aka ce ma reactif kenan, abin da ya zamanto da sai da shi ne ake ganin ciwon mutum. To lalle akwai waɗannan reactif ɗin, akwai su. Banda shi, mun hauro mun diba mun gani bisa ga zancen, kun sa akwai wani tsari da aka yi da aka ce ma plan blanc. Plan blanc, kamar in wani hatsari ya samu, ya zamanto akwai marasa lafiya da yawa, kamar waɗanda suka ji rauni suna da yawa, to wannan hospital ya na za ta yi don saboda ta ɗauki nauyin wannan abun? To mun gani lalle sun yi tsari, alhamdulillah, abin da sun ka tsara, sai dai mu ce musu su ci gaba bisa ga wannan tsarin da sun kai. Insha Allah, wannan hospital suna shirye da su kula da lahiyar al'umma. To mun kawo musu jinjina ta mun kawo musu gaisuwa bisa ga ayyukan da suke nan suna yi. Lalle suna nan suna aiki hisbilillahi, suna nasu ƙoƙari don saboda a kula da lahiyar al'umma. Mun kawo musu gaisuwar mu, mun gode musu da aikin da suke nan suna yi. Banda shi kuma mun kawo gaisuwar shugaban ƙasa mai girma General Darme Abdurrahman Tchiani, da kuma gaisuwa mai girma Premier Minister Lamine Zeine. Mun kawo musu gaisuwa bisa ga aikin da suke nan suna yi, sai mu ce su ci gaba da wannan aikin, insha Allah.
Daga nata waje, ministar kwadago da ma'aikata ta wannan kasa ta ta Nijar, Aishatu Abdullahi Tondi, a ranar yau ne ta jagoranci buɗe zaman taro na kwanaki 2 na ƙara wa juna sani a garin Libore. Zaman taron zai tattara dukkanin wato masu kula da takardu a cikin ma'aikatu daban-daban na gwamnati, da zai ba su damar sanin makamar aikinsu da kuma wato irin kalubalen da suke fuskanta. Ta hanyar wannan zaman taron za su tattauna tare da canza yawu da kuma sanin mahimmancin aikinsu. Abokan aikinmu da suka halarci wannan zaman, Nafisa Barab da Masu, ta jo mana karin bayani ta bakin Haruna Muhammadu, ɗaya ne daga cikin jami'i da ke aiki a ofishin ministar kwadago. Ga abin da yake cewa.
To wannan aiki da muke yi, kamar kun sani, kwanakin baya gwamnati ta ɗauki ƙudurori waɗanda suka shahi kamar auna ma'aikata. To kuma dama mun ce za mu yi wani zama na ƙara ma juna ilimi, shine Dalilin wannan zama namu shine mu ƙara mu juna ilimi, musamman zuwa ga ma'aikata masu kula da 'yan kwadago a cikin ma'aikatan ne na gwamnati, kamar minister minister. Za mu yi musu ƙarin ilimi bisa kan kula da ma'aikatan gwamnati tun daga lokacin da aka ɗauki ma'aikaci da kuma yayin da yake tafiya har lokacin da zai tafiya retret. Duka wa'annan matsaloli su ne muke so mu tattauna da juna, mu gani ya ne za a zanki gane mu juna cikin tafiyar da ake yi cikin kula da irin wannan ayyuka na ma'aikatan gwamnati. Ya ne za a kula da takardunsu, ya ne za a gaggama takardunsu tun daga ɗaukar aikinsu har zuwa ritayarsu. Shine muhimmancin wannan zama na ƙarin ilimi.
Jami'an tsaro na jandarma na ci gaba da gudanar da ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa sun daƙile dukkanin masu gudanar da aiki a sha a cikin wannan kasa ta ta Nijar. A ranar yau innan ne jami'an tsaro na jandarma suka gudanar da wani babban taro na manema labarai domin bayyana wa al'umma wa'yansu gungun mutane matasa da suka kama da ke gudanar da aiki a sha a cikin wannan kasa. Ga wannan rahoto. Wannan ƙoƙari na daga cikin ƙoƙarin da jami'an tsaro na jandarma ke yi domin kare wannan kasa ta Nijar. Biyo bayan da jami'an tsaro na jandarma suka ce sun samu ingantattun labarai ne daga ɓangaren jami'an tsaro na kwastam ko kuma duwan da ke yankin Loga a jihar Dosso. Biyo bayan dogon bincike da jami'an tsaron suka yi na jandarma, suka tabbatar da kama wa'annan mutane gungu guda biyu da ke gudanar da aikin asha a cikin wannan ƙasa. Gungu na farko na wa'annan matasan suna ɗauke ne da wata hoda mai suna da dynamite da ta kai 1578. Suna ɗauke ne da ita daga garin Sokoto na tarayyar Najeriya domin shigo da shi nan babban birnin Yamai. Wannan fodar ana amfani da ita ne wajen tayar da bam, kuma wasu na amfani da ita ne wajen fashe dutse da ƙarhi, musamman ma ma'aikata na zinariya. Biyo bayan haramta shigo da waɗannan kayayyakin da gwamnati ta sa, musamman ma domin daƙile matsalar da ake fuskanta wajen wato masu gudanar da ta'addanci a cikin wannan ƙasa da ke amfani da wannan garin da suke tayar da bama-bamai zuwa ga jami'an tsaro da ma al'umma waɗanda ba su ji ba su gani ba. Gungu na biyu kuma na waɗannan matasan da aka kama suna yin fasa kwabirin man fetur ne domin kai shi zuwa ga 'yan ta'adda. Wannan ya sa a yayin wannan babban taro na bayyana su zuwa ga al'umma na ƙasa da ma na duniya baki ɗaya ta bakin Laftana Kanal Ibrahim Muhammad, daraktan da ke kula da kwarmata labarai zuwa ga al'umma da su jami'an tsaron a ma'aikatar ta jami'an tsaro na jandarma, kuma shine mai kula da harkar wasanni, ya bayyana cewa biyo bayan bincike da suka yi ta hanyar waɗannan jami'an tsaro na kwastam da ke cikin yankin Loga, sun taimaka musu ainihin domin ganin cewa sun kama waɗannan mugga da ke gudanar da aikin asha a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Ya bayyana cewa a ranar 31 ga watan Disamban 2025 da ya gabata, a cikin wannan birni ne mai musamman ma a yankin Yabale da ke yankin bayan ruwa, wasu da aka kama tare da wannan taksi suna ɗauke da man fetur domin kai shi zuwa ga 'yan ta'adda. An kama lita 20 na mai tare da moto guda shida da dukkaninsu aka cika su da man fetur babil domin kai shi zuwa ga 'yan ta'adda. Ya bayyana cewa wannan abun damuwa ne zuwa ga wasu daga cikin al'umma na wannan ƙasa da ke gudanar da wannan aikin na taimaka ma 'yan ta'adda domin su ci gaba da gudanar da aiki a sha da suka yi zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Shi ma daga nashi waje, Garba Usaini Abubakar, gatan al'umma, ya jinjina tare da ƙarfafa ma waɗannan jami'an tsaro akan aikin tsaron ƙasa da suke yi, tare da yin kira zuwa ga dukkanin al'umma da su yi ƙoƙarin ba su haɗin kai domin inganta zaman lahiya a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. A hali yanzu dai jami'an tsaron na ci gaba da gudanar da aiki tukuru ba dare ba rana wajen ganin cewa ƙasar Nijar ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya tare da al'ummarta. Idan mun je a jihar Damagaram, inda a ranar yau inda ne gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya jagoranci wani gagarumin biki na bayar da lambobin yabo tare da galoli iri daban-daban zuwa ga 'yan wasan nan na ƙwallon kwando, cewa da basketball, wanda ya gudana a mataki na ƙasa, cewa da kohi na ƙasa. A abokan aikin mu na jihar Damagaram, Hajiya Ya Atu Mamadu da Abdulrahman Ma'azu da Lawali Usaini na daga cikin waɗanda suka halarci wannan taron. Ga rahoton da suka aiko mana.
Wannan babbar haɗuwa da ta gudana a nan jihar Damagaram, musamman ma a hilin ƙwallon kwando Stade Lawan Didi Manzo, cikin nishaɗi da son juna. Wasan da aka ma lakanin suna Coupe de la Nation, wato kofi na ƙasa. Ta haka ne aka karama wasu magabata da suka hada da 'yan wasa na ɓangare daban-daban, tare da ba da takardun yabo ga wasu daga cikin tsofaffin 'yan wasa da alƙalan wasa da duka wanda suke kawo tasu gudunmuwa wajen ci gaban wannan wasa, har da ba da tukwici na alƙali.
Wanda ya fi ƙwarewa da sunan Alhaji Abdullahi Musa, wanda aka sani da Bita, tsohon alkalin wasan ƙwallon kwando na ƙasa, ga ma abin da yake cewa.
Murna ta da farin ciki na bai da misali a lokacin nan. Haushi na ɗaya da Allah sa a lokacin ina kan hanya kamun zuwa an kare. Na so a ce ina wurin ni da kaina na ba da. To amma wani ba kai ba ne, akwai lokaci kuma musamman da aka ce alkali wanda ya alkalanci na kirki a wannan championship da aka yi tsawon kwana 10 har aka huddo suna na aka ba da, wanda ka san dalilin kuma da ya ka haka, saboda ni da kaina bacin na yi basket na zama entraîneur, kuma daga baya na koma alkali. Da na koma alkali kuma, alhamdulillah, ni ne alkali na fara na Niger wanda na fara buɗe Palais de Sport da usur dangance da wani tournoi da ake cewa tournoi zone tournoi da ake yin shi a lokacin nan. Akwai garuruwa da yawa da suka zo, ƙasashe da yawa sun zo, su wani Cote d'Ivoire, su wani Benin, su Togo, su Mali, Burkina, Niger, duka aka haɗu. To a lokacin ne aka wakilta ni a zaman a ce in fara busa, ni ne na fara busa, na busa Niger da Benin. Ina tuna a lokacin kuma Abraham Sadi shine minista na wasannin motsa jiki a lokacin nan. Kuma akwai kaftan kin Niger ta yi wani kuskure ta zagi arbitre kin wancan, ita kuma ba san ba ina bayanta. Na busa na ce a hudda ta, aka hudda ta. Daga Abraham sai da ya kira na ya jinjina mu ne ce aka ake so a dinga bin doka. To dan wannan ne kuma shi arbitre, duk in zaka arbitre, na ɗaya ka jure, sai ka haƙuri, na uku kuma sai ka san duka dokokin da yanda zaka dinga movement kinka da yanda zaka shiga kana fita, saboda a da arbitre biyu ne. Yanzu kaga da yake zamani ya zo a maida arbitre guda uku. To kuma duka wannan dan da ƙara musu ƙarfi ne saboda mutane su dinga bin doka. To wallahi da yan federation suka ce sun ba da suna wannan da sunana, na ji mugun daɗi. Da har na bar wasannin ma, amma yanzu kamar sun ƙara ingiza ne, sun samu ni kaimi na in komo mu kama ma wanda suke nan yanzu, ko mu tallafa musu dangance da wasan ƙwallon kwando ya maido huskar ta da yanda aka santa, kamar yadda kaga an yi shi a jagorancin prime minister da minister kin sport. Sai mu ce musu su ma mun gode, yan federation mun gode da aka kula da mu, kuma Allah riƙa, Allah sa yara na ba su ma su yi kamar yadda muka yi ba tare da tashi hankali ba, har a zamanto an san sunansa a Afirka da a daɗiyar ƙungiya ta duniya gaba ki da ake cewa FABA, la Fédération Internationale de Basketball, kamar yadda mu ma muka yi. Muna fata haka na Allah sa su yi, tunda a lokacin ina tune mun yi tare da su Muhammad Tate, su Loli Burma a Barsha da ake cewa Picasso. Kuma daga baya kaga Allah ya karanta, kuma shi ma ya zo zama to babban jagora na haɗaɗɗiyar ƙungiya wajen manda biyu zuwa uku, shi ma ka gudunmuwa shi. Muna fata Allah sa na baya su ma su yi kamar yadda mu muka yi.
Mu bayyana muku da cewa aiki na alƙalan wasa a irin wannan haɗuwa yana kawo daidaituwa da tsaye da gaskiya tare da yin adalci don ci gaban waɗannan wasannin, musamman ma ƙwallon kwando.
To madalla masu kalamun sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yardan mai duka Alhaji Baro Arzika zai zo ɗauke da wasu labarai full. Amma a hali yanzu, a madadin Sumaila Bubakar Sise da ke kan gidigan shi ne sada ni da ku. Samira Mamudu ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Allah Ubangiji ya kare ƙasar mu, ya kare mu da duka abin da muke jin tsoro. Ubangiji ya muna maganin 'yan ta'adda da ke kawo mana hari a wurare daban-daban. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.